Babban malaminmu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun shi ne ya kawo ziyara wannan majalisi na aminin sa Sheikh Usman Isa Taliyawa domin ziyara kamar yadda ya saba a wannan watan albarka na Ramadan. Tare da shi malam akwai babban daraktan agaji na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da kuma babban alarama na ƙasa wanda yake jawa malam baki, alarama Itas, ai Abdullahi Baffa Itas, da kuma sauran malamai da shugabanni da 'yan agaji wanda suka rako malam baya. To kamar yadda aka sani, ziyarar dole za ta zama taɓa lashi ce, ba za ta samu lokaci yalwacacciya ba, saboda yana da abubuwa da yawa wanda zai gabatar a cikin wannan dare insha Allahu, kafin ya koma gida ya je ya huta. Muna yi wa malam maraba, muna yi wa malam marhaba, muna yi wa malam barka da zuwa wannan majalisi mai albarka, da fatan dukkanin alkhairi da Allah subhanahu wataala yake ba wa masu ziyara, Allah ya ba wa malam a ciki, haɗa mu baki ɗaya.
Amin.
Kamar yadda ka gani, wannan majalisi ne na babanmu kuma jagoranmu Sheikh Usman Isa Taliyawa, wanda an ake horar da masu tafsirai, daga nan ake horar da makaranta ce ta musamman ta horar da malamai wanda suke shiga lungu da saƙo na wannan ƙasa domin isar da saƙon Allah a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba ko jan lokaci ba, za mu miƙa abun magana ga shi malaminmu wanda malam ya ce ba baƙo ba ne kuma ba baƙon ba ne, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Muna yi maka barka da zuwa, muna maka lale maraba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya daidai harshenka a cikin abubuwan da za ka gaya mana takaitattu wanda za su zama masu amfani gare mu baki ɗaya. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Baya haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan masallaci mai albarka a gaban ɗaya daga cikin iyaye a wannan ƙungiya mai albarka, kuma ɗaya daga cikin asabiqun al-awwalun, a Sheikh Uthman Isa Taliyawa Gombe, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau ranar Lahadi 23 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, March kenan, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Har ila yau maimaita, gashi mun kawo mamalan ziyara a wannan majalisi mai albarka. Muna yi mamalan addu'a. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Allah ya yi mazuri'arka albarka. Iyaye da suka haife ka, suka baka tarbiyyar da suka baka, ka zama yadda ka zama, ka amfanar da musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna roƙa maka Allah, yanda rayuwarka ta taho tun daga farko har zuwa yau, Allah mai girma da ɗaukaka ya sa a cika da imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Inna khairan nas man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu." Mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi ya kyau. Bil haƙiƙa, kamar yadda shugaba Alhaji Salisu Muhammad Gombe ya faɗi, ko sanda muna tafiya da jagorancin ƙungiya, mu abinda muka ɗauki Sheikh Usman Isa Taliyawa uba jagora wanda zai kira mu ya ce a bar kaza dan dalili kaza, a yi kaza dan dalili kaza, haka muka ɗauke shi. Kuma Allah shine shaida, a cikin dattijan ƙungiyar nan wa'inda suke a raye a yau, daga cikin waɗanda na ci ribar nasihohin da suka shayi mun da ɗora ne akan hanya, akwai shi malam, kuma akwai abokina Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Shi ma ga shi ana tare, amma kuma sau da yawa shi Sheikh Habibu Yahaya Kaura zai kira ni ya ce mun ka bar kaza dan dalili kaza dan dalili kaza, kamar yadda shi Sheikh Usman Isa Taliyawa yakan kira ni lokaci bayan lokaci. Sannan abu na biyu, duk da yadda wasu suke ganin ni ina Rigacikun shi yana Gombe, to yana da wahalar gaske mu yi sati 2 ban bugo ma malam waya na gaishe shi ba, ko ya buga ya mu gaisa. Ba a taɓa yin sati 2 ba tsawon shekarun nan. Awa da haka ina ƙara yi ma malam addu'a. Kuma har ila yau ina ƙara godiya ta musamman lokacin da Allah ya anshi ran ɗana Muhammadu Awwal, shi shugaba Alhaji Salisu Muhammad Gombe ya tashi tun daga nan Gombe ya tafi har Rigacikun, ya tafi farko ya gabatar da saƙo uku. Na farko ya gabatar da ta'aziyar shi malam Sheikh Usman Isa Taliyawa, ce ya aiko shi ya yi mun ta'aziyya. Na biyu tashi ta'aziyyar shi karan kansa da family ɗinsa, sannan kuma a matsayin shi na shugaba ya yi da yawon ƙungiya baki ɗaya isar da wannan saƙo na ta'aziyya. Mutum ya tashi irin wannan tattaki daga nan Gombe ya tafi, dukanmu a yau masu motocin hawa mun san irin fetur ɗin da za a zuba daga nan Gombe a je Kaduna, haka wajen dawowa, ballantana ɗan abin da za a riƙe na yau da kullum. Saboda haka ina gabatar da godiya ta gaskiya ga shi malam da shi shugaba da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya da suka isar da wannan saƙo. Muna fata iyayenmu da 'yan uwanmu mata da ƙanne da yayye duka da suka koma zuwa ga Allah, muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama. Kuma a daidai lokacin shi ma malam na san an yi mai rashi, kuma har a majalisin karatu na gabatar da ta'aziyar wannan rashin da aka yi shi Sheikh Uthman Isa Taliyawa, kuma da shi Alhaji Salisu ya zo, na sake gaya mai cewa da Allah ya sake da ya gaya wa malam ta'aziyyarmu. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. A ƙarshe bari in yi amfani da wannan damar da malam ya bani in ƙara jan hankalin junanmu. Mu 'Yan uwa ne ahalus sunna wanda muka samu tarbiyya daga karantarwa wa'innan iyaye guda biyu, babban malaminmu uba kaka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Wa'innan iyaye masu albarka da Allah ya yi amfani da su a wannan ƙarni, aka assasa wannan ƙungiya ta yaɗa wannan aiki na alkhairi, muna masu addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta masu ya masu rahama. Duk yanda mutum yake gaba da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan ƙarni, to ya san ƙungiyar Izala ta taimake shi a fagen addini. Allah kaɗai ya san mutanen da wannan ƙungiyar ta gyara suka zama mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. A ce Allah ya shiryar da mutum ɗaya tallin tal ta dalilinka, to Allah ya fi abin nan wannan ya fi alkhairi fiye da a baka ɗimbin jajayen raƙuma. Abinda zai baka sha'awa idan ka shiga rigagen Fulani, ka iske mata da hijabai, wanda kafin zuwan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna abun ba haka yake ba. Ka gaba Filatani yana kiwon dabbobi a daji, ya makala rediyon shi a kafada, yana budewa sai ka ji karatun Alkur'ani, sai ka ji wa'azuzi na malaman sunna, wanda duk da ba haka abin yake ba. Babban mutum, gwamna ko faminan sakatare ko minista ko kwamishina, da yana sama yana jin kunya ko yana ganin shi ya fi ƙarfin ya sauko ƙasa a zo a yi jam'in sallah da shi, tsakanin shi da leburori da masinjoji da direbobi. Yau saboda dalilin wa'azin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai ka ga mutum ya sauko ya haɗu da sauran al'umma, an yi jam'in sallah da shi, wanda yake saɓanin a da. Da sai waliyan ƙarya su shigo cikin al'umma suna barace-barace, sai kawai wani ya zo ya naɗi wani buzu ya rufe kanshi, ya zo cikin al'umma ya miƙe ya makala murya, ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ɗauko wani ɗan kore sai ce shehi ya gaishe ku, ya ce Allah ya maku albarka. Bayan ya faɗi wannan sai shehi ya ce innama ana uridu an tusa'iduni bil qaransuwa wahida faqat takfini. Sai ya sake cewa shehi ya ce Allah ya maku albarka, amma yana so kowa ya bashi ƙube hula guda ɗaya. Ah, yanzu in kowa cikinmu ne ya ba da ƙube guda ɗaya, shehi ya sa aka wanke aka ɗame aka gyara, idan ya tafi wata jiha ba sai ya sai da abinci ba, ko 10,000 10,000 ya sayar, ai ya ci riba. To duk yanzu wa'innan waliyan ƙaryan duk ba su. Fatan mu Allah mai girma da ɗaukaka ya sa mu gudu tare mu tsira tare. To ni abinda har yau nake kyama a zuciyata kuma ban ɓoyewa, ni ban yarda da rabe-raben nan ba. Duk wanda ya san ni tsawon shekara 30 zuwa yau, yanda nake haka nake. Allah ne ya haɗa mu muka samu tarbiyya, malamai suka tsaya suka karantar da mu. Abokan tafiyanmu waɗanda aka fara aikin nan da su, in ka ɗauko daga kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yau ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Ismaila Idris yau ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Lawal Abubakar yau ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Ibrahim Arab yau ya koma zuwa ga Allah. Malam Zakariya Yawale yau ya koma zuwa ga Allah. Malam Adamu Ali Mai Gora ya koma zuwa ga Allah.
Malam Usman Abubakar Baban Tune ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa ya koma zuwa ga Allah. Malam Hudu Cikaji yau ya koma zuwa ga Allah. Malam Abubakar Tireta ya koma zuwa ga Allah. Malam Sunusi Gumbi ya koma zuwa ga Allah. Malam Lawal Mai Turnuku ya koma zuwa ga Allah. Malam Usman Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Malam Abubakar Imam Ikara ya koma zuwa ga Allah. Malam Ahmad Usman Kauru ya koma zuwa ga Allah. In ka je ɓangaren shugabanni yau, ina Alhaji Bala Surajo ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Sa'adu Awwal ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Atiku Awwal ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Ahmadu Gelleso ya koma zuwa ga Allah. Ina Makaman Misau ya koma zuwa ga Allah. Ina Makama Gamo da Masu ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Ina AA Tofa, daraktan 'yan agaji da ya gabata, ya koma zuwa ga Allah. Ina su Malam Usman Muhammad, ina su Malam Alhassan Daranda, duk sun koma zuwa ga Allah. Kamar yadda wa'innan bayin Allah suka tafi, su sai da Ali Sakkwato, su sai da Attahir, a kwana a tashi haka mu ma za mu zo mu koma zuwa ga Allah. Irin su Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, su Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da in mun fito makaranta, Sheikh Alhassan Sa'id ya ce wa Malam Sa'idu Jingir babana, shi kuma ya ce mai baban shi, domin canjin sunan, wannan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wannan Sheikh Alhassan Sa'id. Duk an koma zuwa ga Allah. Kamar yadda malam mai ta'alimi ya faɗi, ya ce za ka ga mutum yana ta alfahari, yana tunƙaho, yana toƙabo a wannan doron ƙasan saboda wata ni'ima da Allah ya mai, ko ta kuɗi, ko ta mulki, ko ta ɗaukaka, ko ta ilimi. Ya ce ran da duk mutum ya mutu ya koma zuwa ga Allah, ya ce wa urri an siyabin kana fiha wa ulbisa ba'du sawbil intikali wa ba'da rukubihi al-afrasa tihan yuhada baina a'naqir rijali, ya ce ila qabarin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa al mawali. Ya bar komai wara a zaharihi, ya bar dukiyar shi, ya bar ƴan uwan shi, daga shi sai aikinsa. To don Allah mu yi makan mu adalci, kiki juna da muka haifan makawunan mu, ka gamu da ɗan uwanka musulmi ahli sunna, ka kau da kai, wannan ba zai ma wannan sallama ba, wannan ba zai ma wannan sallama ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A wani gurin ba a musafaha da juna, ba a ziyartar ɗaurin auren juna, ba a ba juna aure, ba a yi ma juna magana. Me ya kawo wannan? Ina muka samu wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku zama masu imani ba sai kuna son junanku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana shiryar da ku abin da in kun yi shi ba za ku zama kuna samun soyayya tsakaninku. Manzon Allah ya ce afshi salam bainakum, ku ɗaiɗaita yin sallama a tsakaninku. Kuma Alkur'ani mai girma ai ce mana Allah ya yi wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba, waktalafu, akai ta saɓani akan abin da magabata ba su yi saɓani akan shi ba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ko hujjoji da dalilai sun zo masu. Sai Allah ya ce masu irin wannan ɗabi'ar ula'ika lahum azabun azim, wa'innan suna da azaba wacce take mai girma. Kuma can wani guri ba Allah ya ce mana innal ladhina faraqu, bari karanta da haka.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Lasta minhum fi shay.
لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله.
Allah mai girma da ɗauka.
ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum a wata qira'a ko faraqu dinahum, kaga waɗanda suka rarraba addinin su ko waɗanda suka rabu da addinin su, wa kanu shi'a, suka zamanto daban-daban, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lasta minhum fi shay, baka cikin su da komai, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. Ba sai na kai ƙarshen ayar ba saboda lokaci. Ana ramma can gurin Allah ya ce mi ma Allah da'a, mi ma manzon Allah da'a. Wala
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa adi'ullaha, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a sallallahu alaihi wa sallam. Bayan an yi umarni sai hani ya biyo baya, sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa ja in ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja. In kuna jayayya fatafshalu, sai aka kawo fa'us sababiyya, sababin munaza'an nan fatafshalu, za fa ku watse. In kun watse, wata zahaba rihukun, ƙarfin ku zai tafi. Da ƙarfin yanda kuke ganin ku musulmi a ƙasar kuke da yawa, da yanda kuke gani kuke da mafi yawancin tattalin arziki, da yanda kuke gani kuke da yawan injiniyoyi, da yanda kuke gani kuke da yawan masu basira, da yanda kuke ganin ku ne kaza, ku ne kaza. To duk da wannan in kun rabu, wata zahaba rihukun, ƙarfin naku zai tafi. Sai Allah ya ba mu wani dunkulallen magani mai ɗaci, ya ce mu sha, sai ya ce wasu biru, da Allah ku riƙa haƙuri da juna. Ni yi haƙuri da shugaba Alhaji Salisu, shi ma ya haƙuri da ni, ni in haƙuri da malam, shi ma malam ya haƙuri da ni, ko ma ku yi haƙuri da ni, ni ma in haƙuri da ku. Allah ya ce wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, lalle haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Bi ma'ana Allah ba ruwan shi da waɗanda ba su da haƙuri. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce yushiku an tada'a alaikumul umamu kama tatada'a al'akalatu ala qasatiha. Faqalu amin qillatun nahnu yawma idhin ya Rasulallah? Qala bal antum yawma idhin kathir walakinnakum gutha'un ka gusa'is sayli wala yanza'anna Allahu al-muhabata fi suduri aduwwikum minkum wala yakdhafanna Allahu al-wahna fi sudurikum. Faqalu wama al-wahnu ya Rasulallah? Qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sauran kaɗan an kusa a samu lokacin da taron dandazon kafirai za su yi ca a kan ku, su yi maku kifa ɗaya kwana irin ta yara, su gama da ku, su yi kace-kace da ku. Sai wani mai tambaya ya ɗaga hannu, ya Rasulallahi amin ƙillatun na hal yau ma'izin, ya Rasulallah lokacin mu al'ummar musulmi ba mu da yawa ne? Ƙala bal, manzon Allah ya ce a'a, matsalar ba ta rashin yawa ba ce, walakin nakum gutha'un, a bal antum yawma idhin kasir, a wannan lokacin kuna da yawa, walakinnakum gutha'un ka gusa'is sayli, amma yawan naku a lokacin kamar irin yawan tarkacen nan ne da mamakon ruwa yake jawowa. Akwai wani abu da malaman balaga ke kira tashbihi tamsili. In kana so ka gane ma'anar ayar a hadisin, idan aka yi mamakon ruwa zo magudanar ruwa, za ka iske ruwa ya jawo leda, ya jawo ɓawon rake, ya jawo sauran tarkace, da ya zo wata sarƙaƙiya sai ruwan ya wuce wannan tarkacen ya tsaya.
To wannan tarkacen ko ka kwaso shi bai da amfani. To musulmi ne sun taru, wannan yana ma juna, wannan yana cin diddigen juna, wannan yana ma juna hasada, wannan yana kiki juna da juna, wannan yana so wane abin nan ya mutu, wannan yana so wane ya lalace, duk gayi nan an zama daban-daban. To haka za ku zamo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in musulmi suka zamanto haka suka lalace, sai a zara kwarjinin da suke da shi a cikin zukatan waɗanda ba mu ba, sai su koma huhun ma'ahu. Bayan an zare kwarjinin, sai kuma a jefa mana alwahan, rauni. Sai mai tambaya ya ce, wa mal wahan ya Rasulallah, me ya raunin ya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya da tsoron mutuwa shine musibar da za ta lulluɓe al'ummar musulmi a ƙarshen lokaci. Saboda kamar yadda malam ma ya yi bayani, wani alkawarin muke da shi in mun ban nan na ɗaukantu, kada in zo in yi babban laifi a ce na shigo garin nan na zo ban ziyarci malam ba, ba zan iya ba. Wancan karan da na zo gida na samu malam, a har malam ya ɗan yi dabara, ya ɗan cuso min wani zance, ya ce, ka ga mu mutanen Taliyawa in za mu kai ma mutum ziyara sai mun sanar da shi. To a gida na ziyarci malam wancan shekarar da na zo, wannan kuma na zaɓi in zo wajen karatu. Muna ma malam addu'a, Allah ya ƙara wa malam haƙuri, ya ƙara wa rayuwar shi albarka, kuma Allah ya saka ma malam da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So a cire
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wani jawabai muhimmai daga Sheikh Yusuf Sambo. Ya farko, wato yana cikin sabbin matasa ne. Da shi da wasu wasu duka a matsayin sabbin matasa. Har yanzu ga halin da ake ciki. Domin gode da waɗannan bayanai da ya yi, kuma alhamdulillahi muna ƙara godiya ga Allah bayanin da ya yi kan maganar rabuwa da makamantansu. Duk Allah subhanahu wa ta'ala da yake ana yi don Allah ne da kuma kullum tunanin maslaha, Allah ya kawo sauƙin abubuwa da yawa. Yanzu mu a nan Gombe dai wanda muke tare da su, za mu je wancan masallaci mu yi sallah, za mu zo nan mu yi sallah. Idan an gayyace mu daurin aure, mukan je can a yi sallah da mu a daura aure. Nan ma haka muke. Sannan alhamdulillahi ko mun kafu ƙungiyoyi ma duka, ba Izala kaɗai ba, mun dunkulu mun kafa ƙungiya ɗaya wanda ake kiranta Council na Musulmai. Mutum tara su ne jagoranninta. Kuma alhamdulillah, kamar yadda Sheikh Yusuf ya yi bayani, ni ban taba tunanin ni da shi mun taba musu ba. Kamar yadda nake gaya muku, zamana da Umar Kabir, ko na ce kaza ya ce a ba shi ba, ko ya ce kaza na ce ba haka ba, ba mu taba yi ba. Bai hana ba kuma in ɗayanmu ya ga wata maslaha ya keɓe ɗayan ya masa bayani, in wani abu ne ke so ya ƙara fahimtar da shi ya masa da hikima irin ta musulunci. Ba muna barin juna akan kurakurai ba ne. To alhamdulillah, zuwansa wancan bara, ni ma na ɗebi iyalaina Mun je masaukinsa, mun gaishe shi da iyalin da ya zo da ita. To saboda haka a matsayin suna da program da yawa, kuma watakila ban san yaushe ne za a rufe tafsiri a can ba.
Akramakallahu, afwan, 25 za mu rufe. Kuma akramakallahu, ka san turan nan ka nemi ka fara zuwa na ƙi yadda, na ce sai na zo na gaishe. Akramakallahu, saboda nauyin da yake kanka, tun da mun riga mun zo ba sai ka zo ba. Muna addu'a Allah ya kara ma rayuwa albarka.
Wannan shine amfanin rayuwar. In kana duniya, ka yi aiki na wanda suke duniya. To kun ga ai kwanan nan muke magana da Sheikh Saidu Alhassan Jingir. Ran lokacin da ya rasu mun gabatar da ta'aziyya a nan. Mun ji bayani wa jama'a a sashi ce ma cikin jumlar waɗanda za a ci gaba da musu addu'a, Allah ya gafarta musu ya rahamce su. Kuma alhamdulillah yadda ake tafiya a yanzu dai a Gombe kam komi yana da kyau. In ma da ba don mu a Izala muke maganan mu ba, idan wani ya kawo maganan rabuwa sai ce ba mu rabu ba, ce muna tare. Kuma daga lokacin da aka ce an rabun, aikin da kowane gefe suka aikata da a dunkule din ma bai fi wannan za mu yi ba. Sannan kuma hidimomin da ake can ana yi nan ana yi, da a dunkule din ba za a yi ba. Allah yakan nufi abu ya kaddara abu da wata hikima tasa. Al'ummar kuma da aka musu wannan, in Allah suke tafiya da shi da manufofinsa don gina addininsa, to sai kaga kominsu ya tafi daidai, ya tafi a sauƙi. Da saboda haka an ƙara sa mana yayyafi da ruwa kuma akan shukan da muke da ita na alkhairi, na duk in an ce Izalatul Bid'a Iqamatis Sunna, gaba ɗaya dunkule muke. Ai in ana so a rabe ma sai an yi dogon bayani, an ce na kaza na kaza, ka ce Izala kawai kai shiru ba, ka huta. Yanzu wani ne da yake waje da mu ya ɗauka kamar daban-daban muke, amma mu tare muke. Jana'iza ba za mu kirgi zuwan mu can ba, ba za su kirgi zuwan su nan ba. Saboda mu haka mun gode Sheikh Yusuf, mun gode da zuwanka Gombe har shekara 2, da fatan a ci gaba da yi zuwa kullum. In na koma zan ji rediyon ka, zan ji duk sanda ake tafsiri, kamar masu lokuta buga gaya maka da wasu abubuwa dai haka na farin ciki. To mun gode sosai yawa, amma duk da haka din ina shirye ranar da za a rufe zan je ziyara, don ga wannan in bana nan ma ni ne a wurin, suna ne ya bambanta. Zaka koda na ba na tashi a nan, yana na yana karatu, ni ne, ba matsala. To Allah ya saka muku da alkhairi yadda aka zo, Allah ya sa koma lafiya, Allah ya sa albarka cikin lamura da zuriya da yan uwa duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.